Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su kuma magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo abubuwan da za a yi amfani da su domin ƙara sha'awa da ƙara ni'ima da ƙara ɗanɗano a jikin mace. Na san mata da yawa muna ɗaukan babi babi, mu ɗau wannan babin mu kawo bidiyoyi a kai, mu ɗau wannan mu kawo bidiyoyi a kai, mu ɗau wannan mu kawo bidiyoyi a kai, duk domin ya zamana mata sun amfana kuma sun kiyaye kansu, sun yi amfani da ingantattun kayayyakin haɗi wanda ba su da illa a lafiyansu da kuma jikinsu da kuma rayuwarsu, domin a inganta lafiya a kuma kare lafiya, sannan kuma a magance matsaloli a gida da abubuwan da ba su da illa, kuma abubuwan da idan mutum ya yi amfani da su ba za su ba shi matsala ba. So yanzu muna babin waɗanda suke fama da matsalar rashin sha'awa, wanda suke fama da matsalar rashin ni'ima, duk ga wannan za su iya amfani da wannan hanyoyin da za mu faɗa. Idan Allah ya yarda in dai an yi amfani da su, to za a dace kuma za a ji daɗin lamarin, kuma za a gode mana a mana addu'a. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan ƙara sha'awa, ƙara ni'ima da ɗanɗano a jikin mace, so akwai abubuwa da yawa da za a iya amfani da su, wanda in dai aka yi amfani da su kuma ba su da illa, kuma za a ji daɗin amfani da su. Daga ciki akwai 'ya'yan ɓaure. In aka sami 'ya'yan ɓaure, sai a yi garin su, a niƙa, a daka su su yi gari ko a niƙa su su yi gari, sai a samu garin dabino, sai a samu garin citta, 'ya'yan ɓaure, garin dabino, garin citta. Waɗannan abubuwan su ne za a haɗa su guri guda. Idan aka haɗa su guri guda, a gauraye su da zuma, garin dabino, garin citta da garin 'ya'yan ɓaure da zuma, sai a haɗe su guri guda. Idan aka haɗe su guri guda suka haɗu, to shi ne wannan mace za ta na shan cokali 2 a madara ko nono da safe, cokali 2 a madara ko nono da yamma. Za a iya idan ba a sa zuma ba a sha a madara ko nono, idan kuma an sa zuma sai ya zamana a sha shi kawai ba sai an sa madara ba. Garin 'ya'yan ɓaure, garin dabino da garin citta, waɗannan garurrukan guda uku su ne za a yi amfani da su. Wanda in Allah ya yarda in dai an yi amfani da su za a ji daɗi kuma za a gode mana, za a mana addu'a. Cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. Idan an sa zuma shi kenan, idan ba a sa zuma ba za a iya haɗa su a sha da madara ko nono. Ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.